Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shirin na Rai Dangin Goro. Shirin nan da kan ilimantar, ya faɗakar kuma ya nishaɗantar da masu sauraro. Sunana Ahmad Isa. To, har yanzu dai muna nan a cikin littafin Zafin Hawaye na wanda Balkisu H. Muhammad, matar Awalu by Force Zage, ta wallafa. To, idan dai masu haro za su tuna, a shirin da ya gabata mun kwana ne inda muka ji Bombi idanun shukur akan Nasma tana bacci, muka ce hasashe yake yi a kanta, duk abin da yake buƙata a halayyar ɗan adam ta tara su, ba ta da halin tur, tsabar sonsa ya sanya idanunta rufewa, tausayinta yake ji, shi yasa koyaushe yake kukan da na sanin tsabar sonta da Allah ya ɗora masa a kwanakin nan. Ya tabbatar sakayya ce, abin da ya aikata gare ta shine zai zame masa makasudin rashin mallakata, shine zai rusa komai. Duk lokacin ta koma ga iyayenta ya tabbatar sun rabu kenan, rabuwa ta har abada. Ya kawar da kai kamar bacci yake yi, yana kallon lokacin da ta farka tana salati, ta miƙe ta je ta ɗoro alwala ta yi sallah raka'a biyu, ta buɗe Alƙur'ani mai girma tana karantawa. Sai ya miƙe zaune, ta dube shi, suka yi ido biyu, ka ce wani irin sirrin kyau ya gani, suka yi wa junansu murmushi. To, nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Bebin Anti Fadima ke cewa Nasma, "Anti, anti, ga ummi na ta dawo." Sai bebin ta faɗo ɗakin tare da faɗawa jikinta. "Wayo bebi, za ki ɓalla ni. Anti, baki da ƙarfi ne?" "Ba ni da ƙarfi yau, kaina ne ke yi min ciwo." Sai ta miƙe ta fita a guje, "Bara na gaya wa ummina." Bombi ya miƙe matso kusa da ita ya zauna, "Me yasa baki sanar da ni kan kina ciwo ba?" "To ai bai hana ni komai ba." "A ba na so na ga ko ƙuda ya taɓa minki. Tashi mu je asibiti." Sai ta yi murmushi, "Ba na jin ciwon komai, don kada ta dame ka ne." "Me yasa ba kya son a dame ni?" "Saboda ka je aiki ka gaji." "To na gode da kulawarki, bara na je." Ta ce, "To Allah ya ba da sa'a." "Amin, ki ce wani abu." Sai ta sun koyar da kai tana jin kunyar kallon da yake mata. "Please ka yi haƙuri," ta ce cikin siririyar murya. "To shi kenan ruhina." Ya nufi tsakar gida yana murmushi, tana son ta raka shi zuwa soro tana jin kunya, a dokin ɗakin ta tsaya tana leƙensa har ya ƙule. "Kin ji da shi, ki tsaya kallon ruwa kwaɗo ya miki ƙafa." Fadima ta faɗa da alamun ta gano ta. Da sauri ta burgun cike da jin kunya, ta kasa fitowa tsakar gida. Fadima ta gaji sai ta kutso ɗakin. "Ga ki kamar wayayya amma kina abu na mutanen da. Wallahi kika tsaya sakaci, ina tabbatar miki da cewar sai mijinki ya kubce miki. Don koran nan a gaban ido na na ji wasu 'yan mata na ta bibiyarsa da yaba kyansa. Shin me yasa ba za ki goge kunyan nan ki ci ƙuruciyarku ba? Ga ku yara kyawawa, haba Nasma. Wallahi ki gyara. Hala dai a gaban tsofi kika taso." Murmushi ta yi kurum ta rufe fuska. "A to ki ɗan gyara, ko da yake ni a hankali sai na wayar da ki." Da laƙuce mata hanci. "Kauce nan ni in wuce, kuma ki jira zuwa na." Antima ta yi waje tana ci gaba da yi mata tsiya. To Fadima na matuƙar ƙaunar Nasma saboda kulawar da take da bebi, sai dai ita Fadima ta zamto mace mai son jiki. Tun da Nazma ta dawo gidan bata ƙara ɗaga tsintsiya da niyyar tsaftace gidan ba, in gari ya waye ta fice, ba ta dawowa sai ƙarfe 4 ko 5. Ga abinci komai a dire, saboda kiwa ba za ta dafa ba, sai dai ta zauna ta ci kayan kwalam da makulashe. Ko da yake ta sha aunawa ta dinga barwa Nasma kayan girkin tana yi mata, amma bata ga fuska a gun Bombi ba, don haka ta haƙura. To Bombi tun da ya zauna jiran a bashi kuɗin aikinsa har kusan ƙarfe 5 babu ɗuriyar mai bada kuɗin. Gaba ɗaya ya gama karya saboda yau ko sisi baya magani, komai nashi ya ƙare, sai ya miƙe jiki babu laka zai bar gun, sai ga mai bada kuɗin.
Wani sanyi ya ziyarci zuciyarsa, da sauri ya ƙara gun mutumin. Kaga malam, nawa ne kuɗinka? A kan 8,000 duka kafe ni da naci? Daman wani ka canza, yanzu ya dawo, daga yau mun sallame ka. Sai zaro ₦8,000 aljihu ya cilla masa, ya bar shigun tsaye. Idanun Bambi sun kaɗa sun yi jajir, ya juya a zafafe zai bi mutumin, ko me ya tuno sai ya fasa. Bai koma gida ba, kasuwa ya shiga ya sayo tabarma da filo, tukunyar ƙarfe da sauran tarkace. Raguwar kuɗin ya sayi kayan abinci waɗanda bai ma san yadda ake yi da su ba. Ya dai ga jama'a ana ta saya, shi ma ya saya, ya auni mai kwalba ɗaya da sauran tarkacen girki. A tsakar gida ya ganta tana faman tikar wanki, da sauri ta zo ta tare shi, ta taimaka masa suka shigar da kayan ɗaki, ta kawo masa ruwan randa Fadima mai sanyi, ta durƙusa ta bashi, ta koma gefe ta zauna tana kallonsa. Idanunta suka ciko da ƙwalla yadda ta ga yara mai yayi baki, ya lura shi take kallo, ya yi murmushi. Nasma, na sake miki ne? Sai ta kaɗa kai. Ƙwallar suka ƙarasa gangarowa kan kuncinta. Ya salam, Nazma, ya haka? Cikin murya kuka ta ce, babu komai. A sai kin gaya mun. Ta ce, wace rayuwa muke son jefa kanmu mara kan gado? Sai ya matsa fuska. Kin ƙara saka ni a duhu. Ka yi baƙi ka rame, Bambi, ba ka saba da wahala ba, ka bar ni in shiga maƙota na nemi inda zan dinga yin wanke-wanke. Ke, baki da hankali ne? Kada ki sake gaya min wannan ƙazamar magana. Ta sanyaya murya, ka yi haƙuri. Ta miƙe za ta fita. Jimana. Ta ɗan dakata ba tare ta kalle shi ba. Ya miƙe ya sha gabanta, ina za ki je? Zan je in ƙarasa wanki. Ki zauna ki huta, na ƙarasa. Bai jira amsa ta ba, ya nufi tsakar gida ya soma wanke kayan, ya gama ya shanya ɗaki, ya koma ya tarar da ita ta kuregu ɗaya tana bin shi kurun da kallo. Shin Bambi wani irin so yake mata? Sai faman haki yake yi. Ya ɗaga hannun shi yana dubawa, duk ya farfashe. Da ƙara so gaban shi, bata san sa da ta kifa fuska cikin hannayen nasa ba sai kuka. A hankali ya zara hannun nasa. Cikin murya kuka take cewa, ba ka sa ba ba, me yasa baka banni na yi ba? Yi murmushi, ina jin daɗin abin da nake yi. Hakan yasa na ƙara sanin rayuwa. Hakan ya sa na ƙara imani da tsoron Allah. Hakika Nazma, talaka bawan Allah ne. Ki yi haƙuri, kin ji? Ta kaɗa kai. Yi min murmushi in gani. Sai ta yi murmushi cikin kuka. Cikin dabara irin tasa sai da ya shashantar da ita ha ta dinga tuntsara dariya, ya janyo sayayyar da yayo yana bubuɗe mata. Ta dinga kyalkyala dariya. Bambi, ina kasan zogale, rama, garin kuli da gyaɗa mai gishiri? Ina ga ana saya ne, shine na saya. Da kaɗa kai, Allah sarki farin ciki na. Da sauri ya kalle ta, me kika ce? Sai ta yi saurin rufe fuska da hannu. A karki man haka, za ki yanke min jin daɗi na, please, faɗin ji. Ta ɗauke hannayenta tana yi masa wani duba mai tattare da tsantsar so. Farin ciki na. Ban ji ba. Ta sake cewa, farin ciki na. Sake faɗa mu ji. Farin ciki na, farin ciki na, farin ciki na. Yau da a ce ta halatta a gare shi, da ya ba ta kyakkyawan tukuici, da ya nuna mata yadda ke son ta yake kewata. Wayo Nasma, ina son ki, son ki na neman haifan min da ciwon zuciya. Ki gaya min meye abin yi, haka za mu dawoma sai dai na kalle ki? Please ki sama mana mafita. Ka yi haƙuri. To ai ina son mu yi aure da ke, wannan shine matakin da zan ɗauka, babu ja da baya, ni da ke za mu zamo ɗaya har abada. Magana yake yi tamkar baya cikin hayyacinsa, idanunsu gaba ɗaya sun rikide sun juye kamar ba Bombi ba. Sai jikinta ya haurawa, ƙirjinta ya soma bugawa.
Da ya saurin ɗauke ido daga kallonsa ta sunkuyar da kai. Duk wata gaba ta jikinta ta yi la'asar. Zan baki sati ɗaya ki tunani. To, da daddare kwaɗon zogale ta yi musu, sai dai gaba ɗaya tun da ya kai baki bai ƙara marmarin ci ba. Ya tsame hannunsa ya kuskure baki ya zauna a gefe yana kallon yadda take ci. Bombi, yunwa kake ji, me yasa ba za ka taimaka min ka ci ba? Ai ba zan iya cin wannan abun ba. Da tsame hannu ita ma wai ta yi fushi ba za ta ci ba. Sai dinga rarrashinta kamar yadda ake wa yaro ƙarami firtaki. Tila zai yadda take so ɗin duk don ya samo ta ci. Yau shi da ake lallashi ya ci abinci, yau shi ne ke rarrashi. Ya tuna da a gida ne da yanzu yana a kan tebur Aisha na rarrashin ya ci abinci. Takaici yasa ya tsame hannu, gashi yana so ya yi kuka amma sai dai na zuci. Nasma, ina tsoro kada ciki na ya ɓaci, ban saba cin irin waɗannan abubuwan ba, ki ƙyale ni haka, kin ji? A hankali ta kaɗa kai. Yawwa tawon, to maza ci in gani? A ba haka zaki ba, loma ki ta bara zaki min. Yadda yake magana ne ya sa ta dariya. To, Nazma ke tambayar Anti Fatima, me yasa ba za ki dinga bar min bebi ba? Eh, ban son ɗora miki wahala. Bebi ba za ta bar bakin ki yi shiru ba. Babu komai anti, ni kaina zaman kaɗaici na damuna, ki dinga bar min ita. To shi kenan, amma muna nan da ke, wata rana da kanki za ki nemi in tafi da ita. Nazma ta dibi bebi, wai haka? A anti, ba zan dame ki ba, wasa na zan ta yi. Makullin ɗakinta ta bata, ki ɗebi abinci ki dafa muku. Kin san bebi ta cika ci, shi yasa bana wasa da cikinta. In ba za ki gaji ba ma sai a ƙara girkin hanni. Ab na manta, yau fa baban bebi zai dawo daga Jigawa can gun aikinsa, kwana 2 zai iya koma. Anta Allah ya dawo da shi lafiya. Ta ce amin. To dawowar mijin Fadima ya sanya Bombi ya dinga tunanin ya zai yi, ina zai kwana. Mijin Fadima ɗin ne ya baje a tsakar gida da alamar a nan yake shirin kwana. Tilis zai janyo tabarma ya shimfiɗa bayan ya fahimci Nazma ta yi bacci. Sauro ya hana shirin tsawa tun da yake bai taɓa kwana cikin zafi ko sauro ba. Ya saba kwana a AC ga lafiyayyen gado, yau gashi akan tabarma. Hakan ya ƙara saka masa tausayin Nazma a zuciyarsa tunda ita ce ta taso cikin talauci, ta san irin waɗannan matsalolin. Abinda bai sani ba, tuni idonta ya daɗe da bushewa. Shashekar kukansa ne ya tashe ta, sai dai bata motsa daga inda take ba, ita kuma ji take yi tana ƙara son sa. Bai taso a irin wannan rayuwa ba, ita a tunaninta saboda tsananin son ta ya rabu da komai nasa, ya rabu da danginsa, ya bar kowa nasa. Da miƙe zaune, ya yi lub, gani ta nufo inda yake. Cikin duhu yake kallonta da tunanin abin da take shirin yi. Mahuci ta ɗauko ta shiga masa firfita, abin kada wanda ya gaji bacci mai ƙarfi ya yi awon gaba da shi cike da mafarkai marasa daɗi. Gaba ɗaya cikin mafarkin nashi Aisha ce, kalaman da take masa kuwa duk nasiha ce. To a can gidan su Nazma kuwa masu bawo ke gaya wa su Anas, kaka ya tarwatsa min gida, ya shaƙa min baƙin cikin da tunda na zo duniya ban taɓa shaƙa ba, ya kashe min aure, don ni Farida ba ta yi min komai ba, to zan tafi, zan yi nesa da gidan, ban da wanda zan gani in ji daɗi, ban da uwa da uba, ni maraya ne, kaka ne wanda nake ji ya mai gurbin dukkan iyayena, sai kuma Farida wacce nake so tamkar raina. Shi kakan ne ya raba ni da ita, na yi masa biyayya a matsayinsa na mai riko ne, ba zan ɓoye muku ba, to ku yi haƙuri ba za ku ganna nan kusa ba. Kalaman da ya ji musu bawo na yi wa ana suka dinga dawo masa. Ya jinjina kai, tabbas Bombi ya cika babban shaiɗani. Kaka, na lura barin gidan nan da Abubakar ya yi fa ya ɗaga maka hankali. Abubakar da kake jin shi fa fiye da kowa, yau gashi ya baka takwicin son da ka nuna masa. Ka ce shi mai biyayya ne, me yasa ka kasa dakatar da shi ga niyyarsa, kaka?
Hamza, na sani in na dakatar da shi ba zai aikata hakan ba, sai dai zan cutar da zuciyar shi. Hakan yasa na sa masa ido tare da yi masa fatan alheri. Ina ji a jikina alheri ne ya fitar da shi. Takaici yasa Hamza bai sake magana ba, ya yi waje zuciyarsa cike da kunci. A tsakaninsu suka haɗa ɗan ƙaramin taro a sashen kaka su da yaransu. Hamza ne ya soma magana cikin zafin rai. Muna da labarin sintirin da kuke yi zuwa gidan Abubakar. To muna so ku sani duk yaron da ya ƙara zuwa inda yake, in har ba mu muka umarce shi ba, to kam ba zai sake dawo mana gida ba. Ko shi waye kuwa. Kuma duk yaron da muka ji ya sanar masa da maganar bikin gidan nan, to za mu gauraya. Saboda duk kulle-kullen da suke yi shi da baban Lagos a kunnen mu ake yi. Muna da masaniyar komai. Shi baban Lagos yana takama shi ne ke ɗaukar nauyin duk sha'anin da ya taso a gidan nan. To yanzu lokaci ya yi da za mu nuna masa ba da shi muka dogara ba. Ranar da muka sa ta biki yau gashi Allah ya kawo ta. Kawunku Yusuf ya bugo kati, don haka Anas ka karɓa ku je ku fara rabo. Da sauri Anas ya ɗaga kai, gaba ɗaya idanun Husna na kansa. Aiko suka yi ido biyu. Nin da yake musu na ƙin shiga shirgin ta bai sa sun janye batun wannan haɗin ba, bai taɓa tsayawa da ita ba, bai taɓa yi mata kalaman da za su tabbatar da cewa ya amince da zaɓinsu ba. Miƙewa yi duk suka bi shi da kallo. Kawu Musa zai yi masa magana, Baffa Hamza ya ce ku ƙyale shi ya gama tsalle-tsallensa, amma ina so ku sani ba za mu saki a warware mana wannan zumuncin ba, ba za mu sake lamuncewa ba. In yaro zai mutu ba za mu fasa abin da muka sa a gaba ba. To a can sashen su Anas, Kawu Yusuf ya yi masa wankin babban bargo, ya ci gaba da faɗin akan wannan maganar zan sallama ka ka bi Abubakar. Daman zagaye-zagayen da kake yi kenan. Kuma baka isa ka shiga tsakanina da mahaifina da 'yan uwana ba, muddin ka amince ni ne mahaifinka dole ka bi zaɓin mu. E waje yana faɗa, wata dube shi ido falkwalla, Anas na yi kuka na yi rarrashi ka ƙi ji ko? Sai ta matsa kusa da shi ta durƙusa. To yau gashi na durƙusa a gabanka ina roƙonka ka fidda ni daga zargi. Don Allah ba don ina matsayin mahaifiyarka ba, don matsayin annabin mu sallallahu alaihi wasallam, ka saka wa zuciyarka salama, ka daina jayayya da iyayenka. Da yi shiru tana son ji daga gare shi, bai dai magana ba. Anas ka yi shiru, to ni ma zan bar gidan nan don ba zai yiwu duk inda na shiga a dinga jifa ta da habaici ba. Ya ƙuri mama, zan aure ta na yi biyayya, in dai akan batun auren Husna ne ba za ku sake samun ɓacin rai ba, ki yi haƙuri. Sai ta miƙe, Allah ya yi maka albarka, ya sa ka fi haka, ya haifar da alheri. To masu sauraro, bari mu tsaya a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Muna maraba da sharhi, shawarwari ko ra'ayoyinku a dandalinmu